Duba da kyau ku gani, duk wanda aka kashe daga cikin khalifofin musulmi ko suna ɗiban gaflan musulmi ne. An tafi aikin hajji ne suka zo suka kashe shi, saboda sun san lokacin akwai ƙarancin sahabbai a gari. Haka kullum, shi yasa Allah yake cewa khudhu hidrakum. Usman ma ba a kashe shi ba sai lokacin aikin hajji. An yoɗe an tafi Madina, su kuma sai suka zo suka a Makka, sai suka zo suka makalkale a ƙauyukan da ke kewaye da Madina, suna tabbatar da yanzu an kusa hawan Arafa, saura kwana kaza, don haka kowa ya tafi. Gari ya rage mata ne da yara, sai 'yan kaɗan da ba samu zuwa ba, sai suka afko. Haka suke yi. Shi yasa Allah ya ce khudhu hizrakum. Ku lura da kyau, ku natsu da kyau, ku lura yadda suka yi mana da Malam Ja'far. Allah ya tsine musu albarka, shi kuma Allah ya gafarta mishi. Ba su zo da azahar ba, ba su zo da la'asar ba, ba su zo da isha ba, saboda an tashi karatu. Sai yaushe? Da asuba. Haka suka yi wa Umar da asuba a cikin watan Zulhijja, suka zo suka kashe shi. Ina fata an gane. Sannan in za a turo kisan, ba a turo babban mutum, ba a turo wani babba, sai a turo wani faka-fake. Ma an kama shi an kashe, banza ce ta kori wofi. Idan ya nasara ya kisan, daga baya sai a ɗaukaka darajar shi, sai a mai da shi kaza. Ka je ka ga har hoto suka zana 'yan Shi'a akan website ɗinsu na Abu Lu'lu'atal Majusi wanda ya kashe Umar. Ga hoton shi nan, sun yi hoton jarumi akan website, akan intanet, sun sa Baba Shuja'uddin, Baba Gwarzon Addini, saboda shi ya kashe Umar. Saboda haka musulmi ku rinka lura, wa tilkal ayyamu nudawiluha. Allah yana maimaita mana jiya da shekaran jiya, bara da bara waccan. Allah yana maimaita mana abin da ya faru ne, ba wani sabon abu da zai sake faruwa. Qala Ibn Shihab, al-imam.